Wato jama'a, salamu alaikum. To idan za mu tashi da addu'a ma mu tashi da addu'a. Jama'a dai kuna gani wannan Trump ne. Inda take addu'a a yanzu yanzun nan cikin daren nan. Addu'a yake yi akan wannan yaƙin a yanzu magana da ke muku. Wallahi wannan abun ba wai abu ne na wasa ba. Abu ne wanda ake yin shi tsakanin arna da musulmai. Trump gashi nan suna addu'a, suna neman nasara da sa'a. Tun da kuke a rayuwa kun taɓa ganin Trump yana addu'a? Kun taɓa ganin shi yana addu'a yana cewa su samu sa'a akan maƙiya? Kun taɓa gani? To wallahi lamarin nan ya ɓaci. Tun da kuka ga har Trump ya koma ga Allah, to kun tabbatar da cewa akwai matsala. Ya kamata mu tashi da addu'a, mu ƙara dagewa. Mu ƙara dagewa ga baki ɗaya wannan izzar da wannan jiji da kan da wannan faɗan maganganun da nuna cewa mu mun isa, mu Allah ne, inda suka ɗauki kansu su alloli ne. Yau gashi nan ya zo ya zubar, an dafa masa, ana nema masa sa'a. To kai kuma musulmi me kake tunani? Ina masu cewa wai faɗa ne na ba faɗan addini ba ne? Yanzu dai gashi nan su da kansu suke faɗan cewa faɗa su da kansu. Duk inda wanda yake sauraron bidiyon nan dan dai ya bidiyon nan za su zaka suna cewa faɗa ne kawai akan musulunci da kafirci. Saboda haka ya kamata mu ma mu tashi tsaye, kar mu ɗauki wannan abun a wasa, kar mu dinga ganin labarai muna cewa ai muna nasara, muna nasara. Nasara mu ganka da carbinka. Nasara shine ka tsaya akan darduma, ka ɗaga hannu, ka yi kuka in kuka za ka yi, ka roƙi Allah, Ubangiji Allah kar ya kai wannan ƙasar ƙasa. Ubangiji Allah, yanda yau suke ganin cewa suna da yawa, suke ganin cewa suna da ƙarfi, suke ganin cewa suna da ɗaurin gindi, suke ganin cewa su za su iya juya duk wanda suka ga dama, to Allah ya nuna musu shi ya halicci duniyar da su ɗin da kayan nasu da komai, kuma zai iya ɓatar da su a lokacin da ya so. Jama'a, Trump ne fa, Trump ne fa. Duk wannan izzar tashi da su yanda suka saita ɗakin, yanzu abin ya dagule. Yanzu ga baki dai in ka je ka duba manya-manyan cocinansu da manya-manyan wajen bautarsu da manya-manyan wajen gidan Epstein ake cewa ko waye, ba abin da suke yi da Yahudawan in ban da kuka suna addu'a Allah sa kar ci nasara. Daga farawa ana cikin kwana na 5. To jama'a, ya kamata mu tashi da addu'a. Dan Allah mu dage da addu'a. Mai sadaka yayi sadaka, mata ku yi addu'a, maza ku fito ku ƙara duk a sallolinku, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Jama'a, faɗan ƙarshe ake yi fa. Ita kaɗai ce ta rage mana, ba mu da wata sama da ita. Ita kaɗai ce, ita kaɗai ce jagorar, ita kaɗai ce muke ganin cewa za ta gama da su. To don girma Allah mu tashi da addu'a. Su ma da suke ganin suna da ɗaurin gindi, suna da duniya, suna da makamai, suna da munafukan ƙasashen da ake amfani da su, suna da sojoji ta ko'ina, su ma suke addu'a, barantana kuma ƙasar da ba ta da kowa sai kanta, sai Allah, sai mu. Ba ta da kowa, ba ta da wata ƙasar da za ta daki ƙirji, ba ta da wanda za ta ce zan kawo makamai na nan, ke ma ki taimaka min ta nan, ni ma in taimaka ta nan. Babu wannan. Wallahi zama bai same mu ba, bacci bai same mu ba. Ya kamata mu tashi da addu'a. Ubangiji Allah kai su ƙasa, Allah kar ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci a duk inda yake, ya ƙasƙantar da kafin.